Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى سيدنا ومولانا الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. والصلاة والسلام أتمان أكملان على خير خلق الله مولانا رسول الله. وبعد، يا مسلمين، muna yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala godiya, muna ƙara tawassuli da mafificin halitta Annabi Muhammadu. Allah ya karɓi ibadojinmu, Allah ya sa mu cika da imani. Babu shakka, 'yan uwa, mutuwa aba ce da take matsayin wani sako mai nauyi zuwa ga dukkan halitta na farko da na ƙarshe. Kuma tashin hankalin mutuwa ya kai ga mutum yana ji yana gani, kana rungume da ɗanka, sai Allah ya turo mala'ika ya karɓi ɗan. Ba zai kalli soyayyar da ke tsakanin ɗa da uba ba, ba zai kalli soyayyar da ke tsakanin uwa da ɗanta ba. Kana zaune sai ga mutuwa ta zo ta ɗauke maka mata wadda kana sa zuciyarku daɗe kuna kai komo a cikin rayuwa, Allah sai ya ɗauke ta, bai kalle ka ba. Mace tana zaune tana ganin cewa ba ta da rufin asiri da ya wuce mijinta, sai Allah ya ɗauke mijin ya barta da ƙananan yara. Kana zaune za a ga mutuwa, wani wanda kake gani shi ne kamar majingina a gare ka, sai Allah ya ɗauke shi. Haka mutuwa take yi a kowane lokaci da yake ita ajali ne. Shi yasa Annabi Muhammadu sai yake gaya mana cewa wanda duk bai wa'azantu da mutuwa ba, to ba wani wa'azi da za ka mishi wa'azantu. In baka wa'azantu da mutuwan wani a garinku ba, kila za ka wa'azantu da wani maƙocinka. In baka wa'azantu da mutuwan maƙocinka ba, kila za ka ji a jikinka in aka ce wani naka ya mutu, kamar yadda muka ambata wannan makusanta. To mutuwa ta kai ga ta mana yankan ƙaunar da ya wuce mutuwar ɗa, don akwai mutuwar da ta fi ƙarfin mutuwar ɗanka, ta fi ƙarfin mutuwar matarka, ta fi ƙarfin mutuwar babanka, ta fi ƙarfin mutuwar mahaifiyarka. Wannan mutuwa ita ce wafatin Annabi Muhammad. Ita kam tashin hankali ne wadda kullum idan irin wannan lokaci ya yi, musamman a wannan Juma'a ta farko cikin watan Safar, a koda yaushe duniya takan ɗauka tunatar da al'ummar Annabi Muhammad babban asarar da suka yi na wanda ya kusan su. Domin shi manzon Allah, wallahi soyayyar da yake mana ya fi soyayyar da iyayenmu suke mana. Tausayin da yake mana ya fi tausayin da ke tsakanin uwa da ɗanta. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, Muhammad Rasulullah. Shi kenan dole kullum yan uwa mu tunatar da kanmu za mu bar duniya. Irin wannan tunatarwa ba ana yi ne kawai ka tuna shi kenan ba, a in ka tuna ɗin kuma ka tuno menene kake yi wanda ba daidai ba, ba daidai ba, bari ka gyara kafin wannan ranar da za ta zo. Ita kuma ranar rana ne la yanfa'ul malu walal banun, da dukiya da 'ya'ya ba su amfani illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je wa Allah da zuciya wacce take kubutacciya. In ka kalli yadda abubuwa suke tafiya, ɗan uwa mai saurari, wannan abin da ake ambatawa mutuwa, Allah ya sa ta a tsakaninmu ne don in mun tuna da ita mu gyara ayyukanmu.
So da ka ko ina kake a cikin wannan rayuwar, ka riƙa tunowa da wannan ranar. In ka tuno da ita, za ta hana ka aikata abin da Allah ya ce kar ka aikata, domin za ka gane cewa tarin dukiya ba zai hana ka mutu ba, tarin ilimi ba zai hana ka mutu ba, girman mulki ba zai hana ka mutu ba. Duk wani abin da zai zama abu ne mai kumbura ɗan adam ya ga ya isa, to mutuwa kuma za ta sace ka, ta mai da ka gane baka isa komai ba. So da ka duk Allah ‘yan uwa mu kalli irin wannan abu wanda ya tsallake kowa namu, ya faɗa mu wanda ya wuce kowa namu. Ma'ana kenan in kun lura, wannan huɗuba za ta yi magana ne akan wafatin Annabi Muhammad. Kenan wata irin huɗuba ce mai ratsa jiki, wanda har ana cewa in dai imaninka ya cika, dole in ka ji yadda mutuwa ta je wa manzo Allah, dole ka ji hawaye ya cika mai, dole ka ji ka firgita. Tunda ta ziyarce to waye ba za ta ziyarta ba? Allah ba shi da kaman manzon Allah, bai yi kaman shi ba a sama ko a ƙasa. Ita kanta saman da ƙasan da duk abin da ya halitta, in ka saka su a mizani ka ɗora manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kwatancen ba zai iya yiwuwa ba. To amma duk da Allah Tabaraka wa ta'ala yadda yake da shi, ya tura aka ziyarce shi, amma shi abin da ya faru za ka ji akwai bambanci da sauran abin da yake samun mu ɗaiɗaiku mutuwar mutane. Allah ya ji kan magabatan mu. Alhamdulillahi alladhi khalaqa Adama min tinin wa sawwa wa qassama zurriyatahu ala aqsamin mutafarriqat la ya'lamuha ahadun siwahu, fariqun afqarahu wa fariqun aghnahu wa fariqun ab'adahu wa fariqun adnahu wa fariqun mana'ahu wa fariqun a'dahu, فريق أماته وفريق آياه وفريق أسعده وفريق أشقاه. أمره سبحانه وتعالى حمدا لا بلوغ لمنتهاه، وأشكره شكر عبد طلب من ربه رضاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول السيد السند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم أرض ولقاه وسلم تسليما كثيرا. أيها الناس، اذكروا هازم اللذات، ومن ذكره كان في أمان الله. ولا تطمعوا في هذه الدنيا بالإقامة فيها، فالبقاء فيها مستحيل، ولا يبقى أحد إلا الله، كل شيء هالك إلا وجهه. واعلموا أن نبيكم عليه الصلاة والسلام من الله لما قرب الرحيل ودنا منه الوفاة، نزل عليه ملك الموت فقرع بابه وناداه وقال: نبينا محمد، من في الباب يا فاطمة؟ فقالت: زائر يا أبتاه. فقال: هل تعرفينه؟ فقال: يا أبات، لا والله لا أعرفه. فقال: يا فاطمة، هذا هادم اللذات ومفرق الجماعات وميتم البنين والبنات، فافتحي الباب له، فلا حول ولا قوة إلا بالله. فافتحت له الباب وسمعت صوته ولا تراه، يقول: السلام عليكم يا أهل بيت النبوة والرسالة والجاه. قال رسول الله: وعليك السلام ورحمة الله يا أخي يا عزرائيل، أجئنا زائرا أم قابلا بإذن الله؟ فقال: ما زرت أحدا قبلك يا حبيب الله في دار الدنيا، ولكن أمرت أن أكون بك شفيقا وعليك رؤوفا، فإن قلت أقبل فقبلت، وإن قلت لا أقبل فرجعت، وإن قلت ارجع فرجعت، فانظر ماذا ترى يا رسول الله. فقال: بالله عليك لا تقبل روحي حتى يأتي أخي جبريل من عند مولاه. أين تركته؟ قال: تركته في السماء يعزي في روحك يا رسول الله. ملائكة الله. وما تم كلامه إلا والأمين هنا أو الأمين جبريل قد أتاه قائلا: يا محمد، ربك يقرأك السلام ويقول لك أنت رسوله ومصطفاه، فإن شئت يوكل كما أخرت نوحا نبي الله. فقال: وما بعد هذا يا جبريل؟ قال: أن تلقاه. فعند ذلك قال: يا أخي يا عزرائيل، أقسم عليك بالله أقبض روحي، فبلغ العمر منتهاه. فعند ذلك عالج الروح الشريفة حتى وصل إلى ركبتيه، فقال: معاذ الله أن، فقال: مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين إلى آخره. ولما وصل إلى سرته قال: وأنا مردنا إلى الله. ولما وصل إلى صدره قال: إنا لله وإنا إليه راجعون. ولما وصل إلى حلقومه صرخ صرخة فقال: وا كرباه. قالت: يا فاطمة، وا كرباه كربا يوم ما أبتاه. فآلتها فمالت إمامته وقبض روح نبينا محمد. هذا ما ورد وفاة رسول الله. اليوم يحق للعيون أن تدمع وللقلوب أن تخشع على الفراق خير خلق الله، واتقوا الله حق تقواه. الحديث. جاءني جبريل فقال: يا محمد، عش ما شئت فإنك ميت، وأحب من تحب فإنك مفارقه، واعمل ما شئت فإنك مجز به. لو قال: حياتي خير لكم ومماتي خير لكم، تعرض علي أعمالكم، فإن وجدت خيرا حمدت الله، وإن وجدت غير ذلك أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. الحمد لله وأسأل الفضل والكرم والنعم. Wannan huɗuba cewa take godiya ya tabbata ga Allah wanda ya halicci Annabi Adam ya daidaita shi kuma ya raba arziki tsakanin halitta gaba ɗaya. Waɗansu aka ba su dukiya, waɗansu aka ba su talauci, waɗansu aka ba su kusanci da Allah, waɗansu aka ba su nisanta da Allah, wasu aka ba su rahama, wasu aka hana su, waɗansu aka kashe su, waɗansu aka bar su a raye, waɗansu suka zama masu sa'idai za su je lahira su shiga aljanna, Allah ya samu dace. Wasu kuma taɓaɓɓu ne, wuta za su. Godiya ta tabbata ga Allah wanda godiyar da ba ta da iyaka, irin godiyar wanda ya nema daga Allah ya ba shi yarda. Mun shaida ba wanda za mu bauta sai Allah Tabaraka wa Ta'ala shi kaɗai. Irin shaida wanda take tserar da wanda ya yi ta zuwa ga samun rahamar Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mun shaida ba mu da wani jagora, ba mu da wani abun riƙo, ba mu da wata madogara, ba ma wanda muka yarda da shi sai Annabi Muhammad. Manzo ne majingina, amma abocin zuciya mai tausayi, jagoran mu mafifici, tsira da aminci madawwama malazumta har ranar da za a bujiro da tashin alkiyama da gamuwa da Allah, tserar da mu tserewa mai yawa. Ya ku jama'a, ku tuna da mai rusa daɗaɗa. Wanda duk ya tuna da mai rusa daɗaɗa, mutuwa kenan.
Ya gyara aiki shi, to wannan mutum ya samu babban rabo. Kar fa ku kwaɗayi cewa za ku zauna a duniya ku dawama, don babu wanda ya dawama. Duk abin da wannan ke duniya, wato dawama a duniya baya yiwuwa. Ku sani annabinku jagora Annabi Muhammadu, yayin da barin duniya ya kusance shi, sai Jibril ya sauko zuwa gidan, ya kwankwasa ƙofar gidan, ya sallama. Maulana Karimu ya ce, "Fatima, wa yake sallama?" Na Fatima, Allah ya kara mata yarda. Muna riko da ita, Allah ka ba mu cika da imani. Muna riko da jikokinta, Allah ka ba mu cikawa da imani. Ta je ta duba bakon, ta dawo ta ce, "Ya Rasulullah, bako ne ya zo ziyara, ko kin san shi?" Ta ce, "Ban san shi ba, amma da na haɗa ido da shi sai na ji gabana ya faɗi, sai na ji jikina ya ɗauki rawa. Gashi dai kamar saurayi ne, kuma kamar ba daga nesa yake ba, amma dai ban dai san shi ba, ya Rasulullah." Sai Annabi Muhammad sai ce, "Buɗe mishi ƙofa." La haula wala quwwata illa billah. Ba ƙarfi ba dubara, sai abin da Allah ya yi. Sai ta buɗe masa ƙofa. Da ya shigo, lokacin da ta buɗe ƙofa ya shigo kuma, sai ta daina ganin shi, amma tana jin muryarsa. Jibril ya ce, "Aminci gare ka, gidan annabci, gidan amana, gidan salama. Azra'il, afwan." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Dan uwana Azra'il, barka da zuwa, aminci ya tabbata gare ka. Ka zo ka ziyarce mu ne mu gaisa ka koma kamar yadda ka saba, ko ka zo karɓar rai ne?" Ya Rasulullah, ai duk duniya ban taɓa ziyarar wani ba irin wannan lokacin, kai ne kawai na saba ziyarar ka, amma tafiyar akwai bambanci. To me ka zo yi? Ya ce, a aiko ni aka yi, cewa aka yi in ka yarda in karɓi ranka, in baka yarda ba a bari. La ilaha illallah. Ban san wani wanda Allah ya gaya wannan ba in ba Annabi Muhammad. In ka yarda a karɓi ran, in baka yarda ba komawa zani. In ka ce in koma, sai in koma. Sai ya ce, ba damuwa, za a karɓi raina, amma ina Jibrilu? Sai ya ce, na bar shi can a sama, mala'iku sun kewaye shi suna masa ta'aziyar ka. Azra'ilu na rufe baki, sai ga Jibrilu a gaban Annabi Muhammad. Ya ce, Ubangiji na gaishe ka, ya ce kana nema na. Ya ce, don Allah ina son tambayi, menene Allah ya tanada mu? Me Allah ya tanada mu? Ya ce, ranar alkiyama kai za ka fara tashi, kai za ka fara shiga aljanna, aljannan ka ta ta kowa, ni'imar da ke gare ka da za a kasa ta dubu dubu dubu, a ɗau ɗaya ta isa dukkan halitta, ko da wani bai shiga wuta ba. Allah ya maka kaza, Allah ya maka kaza, Allah ya maka kaza, Allah ya maka kaza. Ce ba wannan nake nema ba. Sabanin wai in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, shi ke kai ka shafa wa kanka ruwa, ma'ana ba ruwanka. Sai ce, ba wannan nake nema ba. Ya ce, to annabawa za su kewaye ka ranar alkiyama, kowa zai nemi ceto a hana shi, kai ne za ka fara ceto. Ba wannan nake nema ba. Ya ce kowa zai firgice, ba wanda zai iya tunkaran Allah. Ya ce ba wannan nake nema ba. Wai me Allah ya yi min? Sai ya ce an baka ceton al'ummar ka. Ya ce zo ka karɓi rai da ba komai. Ni ne dai zan ceci al'umma ne? Ce to zo ka karɓi rai. Mu ne yake da damuwa a kanmu, ‘yan uwa, mu muna da damuwa a kan Annabi Muhammadu kuwa? Ya ce in dai ni ne zan ceci al'umma ta, idza shufi al-mahbubu jazal mabahal. Ya ce zo ka karɓi. Azra'il ya kusanci Annabi Muhammadu har ya koma zuwa ga yadda zai karɓi ran manzon Allah, har abin da ya faru ya faru, har aka kai ga gaban da ran Annabi Muhammadu, ran da tafi kowace rai, ran da tafi kowace daraja, ta koma. Nan take sai aka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan shi ya karkace, rawanin shi ya karkace, ma'ana mun rasa da Annabi Muhammad. Ya bakin ciki gare mu ya faɗi, ya tashi hankali gare mu. Ya rungume Fatima, ta rungume shi. Kuma zalika, tare da wannan yana ce ummati, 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 al'umma na, al'umma na. La ilaha illallah.
Hadis. Manzo Allah ce Jibril ya zo ya ce, ya Muhammadu, ish ma shi'ta, ka rayu duk yadda kake so, da ka bar duniya. In ba ka so a ƙara maka, a baka rai kamar na Nuhu. Ya ce tun an ban tsawon rai kamar Nuhu sai me? Ya ce daga nan ne za ka mutu. Ya ce a Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, abin da zan gaya muku, rayuwa na alheri ne gare ku, mutuwa na ma alheri ne gare ku. In ina da rai alheri ne, in ma ba ni da rai alheri ne gare ku. Idan na mutu za a bujiro min da ayyukan, in na ga alheri in gode, in na ga saɓanin ayyukan ku sai in roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala. اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خائبين. اللهم وسع على قلوبنا بالراحة وروء عنا الحزن ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به يا ربي. اللهم احسن قلوبنا من الهموم الدنيا وكروبها. اللهم نفس من قلوبنا مطمئنة، اللهم اجعل قلوبنا مطمئنة راضية مرضية بحرمة مولانا رسول الله صلى الله تعالى وسلم. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الرحمن.